Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Ƙoshin Wahala kashi na 11. Bai wani daɗe ba sai gashi ya dawo, ni ma lokacin na shirya. Shi ma wankan ya sake yi, ya saka manyan kaya, shadda ruwan army colour, ta yi masa masifar kyau. Ya saka hularsa ita ma kalar army colour da ɗan ratsin fari da baƙi. Yana fitowa ya kalle ni yana ɗaura agogon hannunsa ya ce, "To abin cikin ƙwai, tashi mu tafi. Yau sai ganin Hajiya Kaka ko?" ‘Yar dariya kaɗan na yi, don tun ɗazu da suka yi faɗa da Anty Khadija sai duk na ji babu daɗi. Na tashi kenan zan shiga ɗakin Anty Khadija in yi mata sallama, sai ga ta ta fito fuskar nan tamau kamar za ta yi kuka, ta ce, "Sai ina kuma?" Ta kalli Yaya Aliyu tana gwalalo mai idanuwa. Ɗan murmushi ya yi alamar rainin wayo sannan ya ce, "Inda kika aike ni uwata." Yana faɗar hakan ya fita abunsa. Amma dai ta sha gabansa tana kuka ta ce, "Wallahi Aliyu babu inda za ka je. Wato ka sha kwalliya kana sauri ka tafi wajen zance. Shi ne za ka wani fake da kai ƙanwarka gida ko? To wallahi duk inda ka je ni ma sai na bi ka." Da alama tashin hankalin ya fara isarsa, don haka ya ce, "Khadija, je ki shirya mu tafi, sai ki ga inda za ni ɗin ko?" Ai kuwa da sauri ta sako mayafinta ta saka har tana neman faɗuwa saboda sauri. Sai na jiyo sa yana cewa, "Yi a hankali kada ki ji wa ɗana ciwo." Hararsa ta yi ta shiga gaban motar, ni kuma na zauna a baya. Sai wani cin magani take yi, ni dariya ma abun nasu yake bani. Wallahi kamar wasu yara 'yan ƙananu. Sai da muka tsaya a supermarket ya lodo min kaya sosai ya ajiye a bayan boot. Ina kallon Anty Khadija tana wani hararar kayan sanda ya fito daga supermarket ɗin. Ni ko a zuciyata mamakin ta kawai nake yi yadda take nuna baƙin cikinta a fili babu ko kunya. Muna zuwa gidan da sauri na fito har ina haɗa hanya Yaya Aliyu ya ce, "Ke zo nan." Ina zuwa ya ce, "Kina sauri ki je ki ga tsohuwar kakarki ko? To tsaya ki tafi da tsarabarki." ‘Yar dariya na yi na tsugunna na ɗauka na shiga cikin gidan. Daga nan ita ma uwar rigimar ta fito da ƙaton cikinta tana tafiya da ƙyar. Tana ganin ya koma motarsa zai tafi, da sauri ta dawo har tana tuntuɓe ta ce, "Ikon Allah, shigo cikin gidan mana ku gaisa. Ina kuma za ka je?" Bai ko kula ta ba ya haye motarsa ya tafi. Don shi Aliyu yana da wasa ba kamar Yaya Salim ba, amma kuma baya son raini ko kaɗan. Don ya ga idan ya biye wa Khadija sai su kwana a tsaye. Shi yasa ya yi wucewarsa don a yau zai nuna wa Khadija sam ba ta da wayo. Ina shiga cikin gidan ban zarce ko ina ba sai sashin Hajiya Kaka. Tana ganin na shigo ta yi saurin ɓoye wani abu. Na kalle ta irin kallon tuhumar nan na ce, "Hajiya Kaka duniya, me kuma ake ɓoyewa?" Da sauri ta ce, "Kai ke ko Khairat, me zan ɓoye, ashe kina tafe. Da yau nake cewa Ammar zai kai ni gidan Aliyu ɗin tun da kika tafi ko a waya ma ba a samun ki." Ɗan murmushi na yi sannan na ce, "Wallahi ni ma kaka na kasa samun natsuwa. Sai da na takura masa ya kawo ni." IV ɗin ɗaurin aure na gani a bayanta na ce, "Au Hajiya Kaka, IV ɗin kike ɓoye min na bikin su Rashida ne ko? Kai Khairat, ƙure ni kuma za ki yi? To wallahi ko inyamura ce ta zo nan Yasin ba za ta gani ba." Dariya kawai na yi muka ci gaba da hira, na buɗe tsarabar ta ina bata. Sai ga Nadiya ta shigo ko sallama babu ta faɗo. Kaka ta yi salati ta ce, "Ke jahilar banza, baki iya sallama ba ne?" Turo baki Nadiya ta yi sannan ta ce, "Na iya mana. Ni dai gaskiya kaka na gaji da wannan uban aikin da kike lodo mana. Kayan wankin mutanen gidan nan duk mu muke wankewa, ba a bar mu a nan ba ma har da sharar harabar gidan nan duk yawansa. Gaskiya kaka ki duba mana." Riƙe baki Hajiya Kaka ta yi sannan ta ce, "Eh lallai yarinyar ba ki da ko kunyar yin magana. Au, don ban saka soja ya lakaɗa muku na jaki ba ne shi yasa kike faɗar haka ko? To Yasin ko fulanin daji ce ta zo nan wallahi sai kin yi aikin nan, ‘yar banza mara mutunci kawai. Halin fulanin daji na hauka tsaf Ikilima ta kwasa muku. Ni dai Allah ya bi wa ɗana haƙƙinsa. Irin wannan ɗibar albarka da me yayi kama haka?" Sai ta ɗauko wani madoki za ta kwaɗa wa Nadiya. Da gudu ta fita ta sauke labulen ɗakinta wanda ta ɗaga shi saboda duka ta ce, "Da mana ki taho ki ci gaba da haukan da Ki ci gaba da haukan, da kin san kin yi da 'yar halak. Ta dawo tana haki, na ce ke kuwa Hajiya Kaka me ya kai ki dukan Nadiya? Ai jikinki sai yayi ciwo. Kin ga yadda take fa kamar wata ingausa. Kaka ta ce yo 'yar nema, ai ta saba da shaƙe 'ya'yan mutane, ai dole ta mummurɗe haka. Ni dai Allah ya kare min jikana kada wata rana a murɗe shi shi ma. Dariya kawai na saka a wajen don Hajiya Kaka ba dai abin dariya ba. Muna cikin haka wayata ta fara ƙara, na ɗaga da sallama ta. Maryam, ya kike, ya kwana biyu? Ina jiyo dariyarta ta ce ke Khairat, bar wannan zancen. Wai yau sai ga Yaya Aliyu a gidanmu. Zaro idanuwa na yi kamar Maryam ɗin tana kallo na, na ce kai Maryam, ni fa bana son wasa wallahi. Ina faɗar hakan na saka takalmina na fito tsakar farfajiyar Hajiya Kaka. A can ɓangaren Maryam ta ce ni wallahi Khairat abin ma mamaki ya bani. Ikon Allah, to dama wai Yaya Aliyu yana son ki ne ko kuwa? Jan numfashi Maryam ta yi sannan ta ce haba Khairat, idan da Yaya Aliyu yana so na ai za ki sani ko? Nan dai muka ci gaba da hirar mu ni da Maryam a waya, har take cewa gobe za ta zo mu ƙarasa maganar. Na tsokane ta da cewa to matar babban yaya sai kin zo. Dariya ta yi sosai sannan ta ce ni dai wallahi ki a hankali kada Anty Khadija ta jiyo ki. Sosai na ɓarke da dariya na ce kin san Allah, ni dai kuma menene na ji daɗin haɗin nan. Don idan yaya ya aure ki to tabbas ya samu mata ga kyau da ilimi ga tsafta. Dariya ta yi sannan ta ce ke dai sai na zo Khairat, yanzu ma Umma ce ta aike ni gidan Anty Hajara. Kin san ba ta da lafiya, laulayin ciki ya saka ta a gaba. Kash, to Allah ba ta lafiya. Ta ce amin. Muka kashe wayar a tare na dawo ɗakin kaka na zauna na kalli Anty Khadija wacce ita ma ni take kallo ta ce yauwa dama Hajiya Kaka so nake mu yi wata 'yar magana da ke. Gutsurar goronta ta yi wanda ya ba da ƙara ras sannan ta ce ke uwar iyayi ina jin ki, ba a banza uwarki take buzuwa ba saboda ƙazantarta da kuma iya son a santa take da shegen iyayi. Amma fa ni duk iyawarta kallonta nake tsaf, don ni ɗin nan duk iyawar mutum kallonsa kawai nake. Ganin Hajiya Kaka na ɓaro zance Anty Khadija ta ce haba Hajiya Kaka, to me kuma na sako iyaye a ciki? Ke fa sai ana magana ta arziki sai kuma ki hau zagin mutane. Au kin ji tsoro kenan. Ai wallahi ni dai jika na ya shiga ukunsa da fitinanniyar ƙazanta. Dama ɗana yana fama da ƙazanta. Babu yadda ban yi ba akan in ga ta daina ƙazantar nan, amma babu yadda zan yi. Allah ya haɗa ɗana da ƙarfen ƙafa, shi ya sa ma na sallama mata shi kawai. To yaya zan yi? Ai dole ma in sallama tunda an fi ƙarfina. Ta faɗi hakan kamar za ta yi kuka. Sosai abin ya ba Anty Khadija haushi, fu ta fice daga ɗakin duk ranta a ɓace. Duk wani ɗan tattalin farin cikin ka da kake idan ka zo wajen kaka sai ta ɓata maka rai. Musamman ma idan ba kwa shiri da ita. Don ita dama kaf gidanmu mu mutum biyu ne mutanenta, Bilal da kuma ni. Tana fita na kalli kaka cikin sanyi na ce haba Hajiya Kaka, ita ma fa Anty Khadija na ga jikar ki ce, kuma me na yi mata haka? Sheƙeƙe Hajiya Kaka ta kalle ni sannan ta ce to duka na zaki uwata saboda matar yayanki ce shi yasa zaki ce haka ko? Wannan ƙazamar ai ko jika ta ce wallahi sai na faɗi gaskiya. Yo akwai mai duka na ne? Da sauri na ce a'a Hajiya Kaka, Allah baki haƙuri. Kuɗi na ga ta fito da su masu yawa na ce Hajiya Kaka, waɗannan kuɗin fa? A dama su kike ɓoyewa? Da sauri ta ce a haba Khairat, ai ke na san ba za ki faɗa wa kowa ina da kuɗi ba. Dama nan wannan kuɗin soja ne ke bani su duk wata, 30,000 yake bani duk wata, to shine yanzu na ɗebo su a banki. A bankin ya cika shi yasa zan ajiye su saboda ga biki ga kuma saukar ku ta zo, shine zan bayar a yi mini duɓulan da cincin ko. Dariya sosai na yi sannan na ce a lallai Hajiya Kaka ki ce za mu ji daɗi. Na faɗi hakan gabana yana dukan uku uku saboda a duk sanda aka ambaci sunan Yaya Bilal sai in ji zuciyata tana bugawa sosai. Kai Kaftin Ahmad, gaskiya ban cika son shiga geton nan naku ba saboda wallahi duk mota ta ɓaci take yi. Daga can ɓangaren aminin Bilal wato Ahmad ya ce ai kuwa mutumina dolen ka ka zo tunda dai yau dubiya za ka zo.
Gwauro kawai ka sani ma ko ka samu mata a ghetton namu? Kai haba Captain, ta ina kuma? A haba, wannan ghetton gaskiya never forever. Dariya Ahmad ya yi sannan ya ce, to magani a ƙasa dai nan da wasu 'yan watanni mu sha biki. Magani a ƙasa dai nan da wasu 'yan watanni mu sha biki. Wannan maganar da ya yi kansa ne ya ji har ya fara sara masa, ya shafa goshinsa yana ajiyar zuciya. Ciwon mara da yake ji ne yana tsirkar masa, ya riƙe ciki yana kiran sunan Allah har ya fara jin daidai. Wata zazzaƙar murya ya ji tana cewa, Aisha, ni fa wallahi na matsi ranar saukan nan ta yi. Don wallahi na so nake in ganni da allon saukata a hannu. Bai san ya aka yi ba ya dawo baya kaɗan, wata kyakkyawar yarinya ya hango, fara ce sosai, tana da siririn hanci da ɗan ƙaramin baki, pink lips ne da ita, fuskarta round face ne da ita. Ga wani kyakkyawan dimple shigen irin na Khairat wanda ya ƙara mata kyau sosai, idanuwanta kamar na mage irin tana jin bacci. Tsayawa ya cak da motarsa, ya ji zuciyarsa ta wani harba masa, sam bai san wani so ba, amma ya tabbatar yanzu ciwon so ne ya kama shi daga kallo ɗaya. Da sauri Jidda ta ja baya da Ƙur'anin da ta rungume yana son faɗuwa, cikin fushi ta ɗago tana kallon motar Bilal. A hankali Bilal ya fito daga cikin motarsa, idanuwansa na kan Jidda ƙur wacce take sanye cikin green ɗin hijab wanda ya matuƙar haska ta. Ta buɗe baki cikin masifa za ta yi magana, amma me ganin mai fitowa daga cikin motar sai ta yi sauri ta mayar da maganarta. Sai da suka yi kallon ƙuda ya fi na minti 10 har sai da ƙawarta Rabi'a ta taɓa ta ta ce, "Ke Jidda, lafiyar ki kuwa?" Da sauri ta dawo hayyacinta cikin jin kunyar Bilal ta sadda kanta ƙasa. Ya kalli zara-zaran yatsunta waɗanda suka sha jan lalle wanda ya mata mugun kyau. A hankali Jidda ta raɓa ta gefe ta wuce da sauri tana murmushi. Ɗan shafa kwantaccen sajensa ya yi sannan ya bi Jidda wacce har ta sha kwana ya tsaya da motarsa a daidai wajen ta ya fito cikin muryarsa mai daɗi da zaƙi ya ce, "Jiddatul Khairi." Da sauri ta juyo jin muryarsa wacce ta tafi da ita baki ɗaya. Gani take yi kamar babu wanda ya taɓa faɗin sunanta ya daɗi kamar haka. Ganin Jidda ta tsaya ya sa Rabi'a ta wuce gaba don har sun fara makara. Lokaci ya wuce. A zuciyar Rabi'a tana ji dama ita ce ta yi wannan gwaggwaɓan dacen, tunda take bata taɓa ganin namiji hamshaƙi irin wannan ba. Kai ko a fina-finan nan na Indiyawa bata taɓa cin katari da mai aji kuma kyakkyawa irin wannan ba. Kallon Jidda ya yi sosai wacce take wasa da 'yan yatsun hannunta ta ce take ɗan wasa da su, ya rungume hannuwansa akan faffaɗan ƙirjinsa yana murmushi ya ce, "Sorry Jidda, na tsare ki kan hanya wanda bai kamata ba hakan. Amma ki yi haƙuri, ni ma zuciyata ce ta kasa bari na in haƙura in ƙyale ki har sai na zo na same ki." Jin haka ya sa Jidda ɗan ɗago fararen idanuwanta farare sol wanda har wani ruwa ne yake taruwa a cikinsu suna wani shining oily. Tuni ya ƙara macewa a kanta. Ya ji wani shock a jikinsa da kallonta da ya yi, ya ce, "Jidda, ki ɗago idanuwanki ki kalle ni." A hankali ta fara kallonsa. Gabanta yana faɗuwa don wani irin mugun kwarjini ne da Bilal don ba a banza ya yi soja ba. Jiddatu, kallon farko na ji wani abu a dangane da ke, amma kuma na kasa tuna meye wannan abun da nake ji a cikin zuciyata. Amma yanzu zuciyata ta bani amsa, sonki da ƙaunarki su ne suka kama ni a lokaci ɗaya, wanda dukkan wata rai an halicce ta da wannan son. Jidda, tun da nake ban taɓa son wata mace ba daidai da saƙo ɗaya idan ba ke ba. Jidda, ke ce komai nawa a yanzu, ina fatan ke ma za ki ƙaunace ni kamar yadda nake son ki. Wata irin kunya ce ta mamaye ta, ta rasa a wani bigire za ta saka abin wani. Wata irin kunya ce ta mamaye ta, ta rasa wani bigire za ta saka wannan abun. Wani nishaɗi da farin ciki take ji mara misaltuwa, ta rufe fuskarta da tafin hannayenta saboda kunyarsa. Ko da bata faɗa masa ba, wannan shi ne yake nuni da cewa ta yi na'am da zancensa. Don haka ya ƙara kallonta a karo na biyu ya ce, "Idan har ba za ki damu ba, ina so mu je in ga gidanku." Da sauri ta ɗago kanta ta ce, "A'a, Da zai yiwu dai ka biyo ni ka ga gidan, amma idan aka ga na shiga motar namiji ban san irin hukuncin da za a yi mini ba. Ta ƙara burge shi a rayuwarsa, yana masifar son ya ga mace tana shagwaɓa, ba ya ga mace tana acting kamar namiji ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba don jin yadda za ta ci gaba da kayawa. Ma'assalam.